Sharadi na huɗu, baya halatta namiji ya sa matsatsan kaya. Daga nan kaga masu sa gin dole sai ka musu alamar tambaya, saboda mutum zai sa gini yayi zanzawo ya matse kanshi, za ga forma ɗin ka tattara shi yana bayyana, wanda ka tattara ka al'aura ce. Saka duk wandan da zai matse ma al'aura, ya matse ma ka tattara ka. Wani ma zai sa wandon da zai matse, da za ka tsaya gaban shi kuna tahe yana fuskantar ka, har saitin al'aura shi babbar ma kana iya hange. Saboda me? Za ka tsananta ma kanka ka sa matsatsun kaya, alhali ga diloli ana kawo cikin kasuwa. Za ka zo mutum ka isko mutum ya sayo TC wando a buɗe, amma sai ya koma wajen tela ya ce a matse shi ya zan tiyo. Wannan haramun ne, baya halatta. Yadda ka san musulunci bai yadda mace ta sa matsatsun kaya, haka namiji baya halatta ka sa matsatsun kaya. Wani lokaci za ka idan mutum ya sa matsatsun kaya, zai zo yana sallah ya yi ruku'i, saboda kayan sun matse ko rigar ta matse, yana ja da ƙarfi, yana son sai ta suturta shi. Mutum ya yi ruku'i a ga tumbin shi, mutum ya yi ruku'i a ga bayan shi, mutum ya yi ruku'i cibiyar shi ta bayyana, baka da ma sallah ne. Irin duk mai irin sallah da irin waɗannan kaya, wallahi wallahi kana wahalar banza, baka da sallah. Kaga dai a dai yanzu babu wanda za ya kukan cewa babu yadi ko tisi a kasuwa. A lokacin sahabbai ne zaka iya samun mutum komple guda gare shi a rayuwar shi, zaka samun sahabin da zane guda gare shi a rayuwar shi. Amma mu zaka isko mutum da a daka wanda ya yi ƙarfin komple 10 ko 20 ko 15, amma kuma dukkan su matsatsu ne. Musamman musibar da ta samu matasa a yanzu, za ga mutum zai sa wando sai an kama mai yasa, idan zai hudda wando sai an kama mai ya hudda, saboda wai an matsa wando. Ko ka isko mutum ya shafa ma ƙawahun shi sabuni saboda wandon ya huce, ko mutum sai ya saka leda ga ƙawa don wandon ya huce. Wannan duka saba ma Allah ne, haramun ne namiji ya sanya matsatsun kaya. Dole ka sa kaya wanda suke da yulwa, ko da abin gudu ya kama, kaga za ka yi gudu a sauwaƙe. Ko da abin dukawa da tashi ya kama, za ka yi yulwa a sauƙaƙe, ba ainihin ga kuntata ma kanka ba, tunda Allah ya yulwanta ma.